Wannan matashi da kuke gani ita ce Maryam Ibrahim Ɗan Azumi. Wato wannan matashiya ta kasance 'yar jihar Gombe ce, kuma sannan abin da ta yi abu ne wanda ya matuƙar burge mutane. Duk da dai abin ba sabo ba ne ba, amma yadda wannan matashiya ta je har ƙasar Saudiyya, sa'annan wannan matashiya ta zama ta ɗaya a gasar Alkur'ani ta duniya gaba ɗaya, wanda wannan abin a jinjina mata ne, kuma sannan wannan abin yabawa ne ga 'yan Najeriya ga kuma 'yan Arewa. Kuma sannan wannan matashiya ta samu kyautar zunzurutun kuɗi kusan kimanin naira miliyan 120. Wow, wannan abin jinjina mata ne, kuma sannan wannan kuɗi ta cancanta da aka bata su. Za mu iya bayyana cewa damar Najeriya ta fice wajen ƙirƙirar wato matasa ko kuma dai 'yan mata wanda suke lashe gasar Alkur'ani ta duniya gaba ɗaya. Idan aka ce fa ta duniya, dukkanin wata ƙasar musulmi wanda suke turo mutum ɗaya wannan ƙasar tasu wanda ya zo na ɗaya a ƙasar, sannan a turo shi ƙasar Saudiyya, sannan ya lashe dukkanin wasu wanda suka zo, Balarabe ne ko kuma dai ba Balarabe ba ne ba, ka zo ta ɗaya a gasar Alkur'ani, wannan ba ƙaramin lamari ba ne ba. Kuma sannan wannan abu ne wanda ya kamata a ce gwamnan jihar Gombe ya ƙara karrama ta, kuma sannan ya ƙara girmama ta, saboda wannan abin girmamawa ne abin da ta yi. Kuma wannan abin alfahari ne ga 'yan jihar kuma 'yan arewa gaba ɗaya. Kuma sannan za mata addu'a cewa Allah ya sa wannan ilimi ya amfane ta duniya ga lahira da kuma 'yan uwanta.